Haɗuwar Sheikh Nuru Khalid da Ali Nuhu da sauran al'umma a wato Saudiya ya ba wa mutane mamaki, musamman haɗuwarsa da Ali Nuhun. Masu saurare, kamar yadda kuka sani dai, a halin yanzu ana can ana ta aikin umara a cikin wannan azumi, inda Ali Nuhu da wato sauran jaruman Kannywood suka tashi zuwa yin umara, kamar su Ado Gwanja da dai sauransu da dai makamantan waɗanda suka je. A yanzu za mu tattauna ne akan haɗuwar Ali Nuhu da Sheikh Nuru Khalid a Saudiyan, inda suka yi hoto kuma suka yi zantuka. Kafin mu tsunduma cikin muku cikakken rahoton, da Allah ku dangwala mana alamar subscribing sannan ku danna ƙararrawa. Domin haka ne zai ringa ba ku damar samun labaranmu da bidiyonmu a kodayaushe da zarar mun ɗora za mu sanar da ku. Ga cikakken rahoton. Mai saurare, kamar yadda muka ambata maka, a halin yanzu waɗanda suka niyyata zuwa umara suna can suna ta gudanar da ayyuka na umara, inda a yanzu muke da rahoton cewa Ali Nuhu da Sheikh Nuru Khalid sun samu zama sannan kuma sun yi wato hotuna a haɗuwarsu da suka yi a can wato Saudiyan. Kamar yadda kuka sani dai, Sheikh Nuru Khalid a kwanan nan shine fitaccen malamin da duk inda ka bi a shafin social media kowa yake rububinsa, ko mu ce sunansa yake ƙara nisa. Ba wani abu ne ya jawo haka ba, illa wanda wata huɗuba da ya a ranar Juma'a 1 ga watan da ya gabata, ko mu ce 1 ga watan da muke ciki. Inda huɗubar tasa babu shakka ta zo da wasu kalamai waɗanda suke na gaskiya, sai dai kuma ta ƙona wa wasu daga cikin wato masu mulki ransu, ko kuma mu ce tsofaffin kwamitoci da dai sauransu. Idan muka ce tsofaffin kwamitoci, muna nufin wato waɗanda suke dattijai, waɗanda suke su ne masu kula da haƙƙi a kwamitin masallacin da ke Apo na Abuja, wanda abin bai masu daɗi ba har ta jawo aka cire Sheikh Nuru Khalid ɗin. Jama'a da dama suka goyi bayan Sheikh Nuru Khalid biyo bayan abin da ya faɗa na kashe al'umma da ake yi, inda ya ba da sharaɗin cewa kada talaka ya fito zaɓe matsawar ba a daina kashe-kashe ba, bi ma'ana ya zama sharaɗi: ku hana a kashe mu mu fito zaɓe, ku bari a ci gaba da kashe mu, mu kuma ba za mu fito zaɓe ba. Wannan sharaɗi bai yi wa wasu daga cikin 'yan siyasar daɗi ba. Lamarin da ya jawo aka yi ta kace na ce a dangane da cire Sheikh Nuru Khalid ɗin da aka yi, wanda babu shakka a lokacin jama'a da dama suka yi ta nuna goyon bayansa a gare shi. Wannan abu shine ɗora Nuru Khalid a wato ƙadamin ƙara samun ɗaukaka a duniya, waɗanda ma ba su san shi ba suka ƙara saninsa, sannan waɗanda suke sauraronsa suka ƙara ƙaunarsa. A yanzu Ali Nuhu sun haɗu da Sheikh Nuru Khalid wato a can Saudiyya. Masu saurare, abin da zai ba ku mamaki shine irin yanda Sheikh Nuru Khalid ya zama fitaccen wanda ake rububinsa a duk inda ya shiga. Zuwansa Saudiya, babu shakka jama'a da dama suka yi ta rububinsa, kowa ya zo gare shi burinsa su gaisa kuma su ɗau hoto a tare da shi, saboda irin muhibba da soyayya da ta shiga tsakani saboda waccan gaskiya da ya faɗa. Inda shi ma Ali Nuhu da Sheikh Nuru Khalid ɗin wato suka samu zantawa sannan kuma suka ɗauki hoto a tsakaninsu. Inda Sheikh Nuru Khalid ɗin da kankin kansa ya ɗora wannan hoto da kuke gani a shafinsa na Facebook ɗinsa. Wato inda Sheikh Nuru Khalid ɗin ya nuna cewa girmamawa ga mutane abu ne mai kyau, ya dai yi wato batu mai kyau na yanda za ka zauna da kowa lafiya. Babu shakka wannan hoto mutane da dama sun gan shi kuma sannan sun yi mamakin haɗuwar Sheikh Nuru Khalid ɗin da wato shi Ali Nuhu. Sai dai ba mu samu cikakken wani rahoto a dangane da cewa masauki ne suka samu guri ɗaya ba ko kuma a haɗuwa ce a guri aka yi wannan zama. To masu sauraron mu, mun san dai a halin yanzu wasu daga cikin ku ba san cewa Sheikh Nuru Khalid ɗin yana can umara ba. To dangane da wannan rahoto muke sanar da ku cewa Sheikh Nuru Khalid a wannan wata yana can Saudiya yana gabatar da wato aikin umara tare da dai sauran al'umma.
To masu saurare, ga wani muhimmin sako daga bakin Sheikh Nuru Khalid.
Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala, waɗanda aka kashe musu ‘'yan uwa na jini, matar da aka kashe mata ɗa, uwar da aka kashe mata ɗa, ko uban da aka kashe masa ɗa.
Matar da aka kashe mata miji, ɗan da aka kashe masa iyaye, ɗan uwa da aka kashe masa ƙani, maƙoci da aka kashe masa maƙota. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba su haƙuri, Allah ya ba su haƙuri. Waɗanda aka kashe musu masu ɗaukan nauyinsu, Allah ka ba su mafita, Allah ka zama gata a gare su. Jami'an tsaronmu waɗanda ke ɗauke da makami suke ƙoƙarin faɗa da 'yan ta'adda, ya Allah ka ba su nasara.
Sarkin ganga, sarkin ganga.
Kun hana ni sakewa wallahi. Sannan ina ta kiɗa na. Na miƙo min ana watso min kuna ɗiba.
Sarkin ganga Ai sarkin ganga, inda kake kiɗan nan burge mu kake.
Wannan gaskiya ne.
Shi yasa muka ce bari mu zo mu
In dai maganar tsabar tantagaryar kiɗa ne. In dai ai maka kiɗa ne ya shiga ka ɗau kuɗi ka bayar ko riga ko mota. Ni kaɗai ne.
Allah sarki.
Ni kaɗai.
Sarkin ganga, sarkin ganga.
Wannan gaskiya ne.
Sarkin ganga.
Na'am.
Wai in tambaye ka.
To.
In za a haɗa ganga.
Shekaran jiya ma 'yan jarida sai da muka yi kwana 47 su nemi tambaya.
Allahu akbar.
A tsugunne kwana ma 47 a tsugunne.
Allah sarki. Allah sarki.
Ya ƙoƙari.
Wai a samu fatar jaki da sakare.
Yawwa.
Wace tafi zaki?
Fatar jaki.
Eh.
In dai zaƙin ganga ne.
Eh.
Ka ji ganga ta kwai.
Eh.
Ka ji ka da ke ta taje ko ina.
Eh.
Sai fatar jaki ko kuma fatar giwa.
Allah sarki.
Ko ka samu fatar zomo ko ka samu fatar kurege ko ka samu fatar kwarkwata ko ka samu kirgin kadangare.
Eh. Allah
In dai ganga ce.
Sarkin ganga.
Na'am.
Ka san lokacin da kakana ya je Ingila?
Wannan gaskiya ne.
Da kai Yawwa, tare an ce kuka je da Kuna Ingila, muna nan Najeriya, muna jin karar kiɗa.
1951 kenan. Tare muka je. Wannan gaskiya ne. Ka san da muka sauka Ingila. Turawan Ingila suka yi mana gangami a filin jirgi.
Allah sarki.
Suka ce, "Malam Daushe, ka ɗauki kiɗa." Nace zan ɗauki kiɗa. Ai daga gurin da na ɗauki kiɗa, turawa nan suka yi ta raba. Sai da muka yi shekara 1 da wata 3 muna raba a filin jirgi, ban daina.
Har a unguwa uku muna jin kiɗa. Har a unguwa uku.
An ce mutanen unguwa uku duk suna ji.
Suna ji.
Nan suka yi ta buga mu. Wannan gaskiya ne.
Wai an ce Sahura mai ɗan wake.
Ka ji gatumar alkhairi.
Yawwa, da an ce wai tana wata 70 tana jifan ɗan wake ba tashi ba.
Kwarai. Sahura mai ɗan wake, Alhaji Aliko Dangote ya ɗauki Sahura mai ɗan wake aka kai ta gurin. Sai da ta yi wata 6 da kwana 4 tana kwaɓa ɗan wake, rogo tana tsillima ba tukunya. Ma'aikatan kamfani sai da suka shekara da wata 7 suna cin ɗan wake.
Dan gidan Sahura mai ɗan wake, in tambaye ka.
Wannan gaskiya.
Wai an ce yanzu aka kama a samu fulawa.
Kwarai.
Fulawa kamar tirela 70.
Eh.
Wai Sahura mai ɗan wake a wuri ɗaya za ta iya tsumbula su?
Kwanaki Sahura mai ɗan wake da ranta ya ɓaci ta yi yunƙuri ta ce za ta nuna wa mutanen Najeriya ita kanta sarauniya ce a wajen ɗan wake.
Eh.
Tirela mai sunan tirela, sai da aka kawo tirela 15,300 da misalin ƙarfe 12 na rana zuwa misalin ƙarfe 2 rana ta ƙare ɗan waken gaba ɗaya.
Allah ya kiyaye, mun gode.
Ban gane Allah ya kiyaye ba. Ai nace ban gane, ina nufin ƙarya ne muku.